الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين، إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما، فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا، وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Ka daina su kwana yanzu. Masha Allah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah ta'ala, muna yabo gare shi, muna yaba masa, muna gode masa akan tara mu da yayi a wannan masallaci, masallacin Galadanci a Birnin Kudu a jihar Jigawa, a wannan maraice na Lahadi 23 ga watan Ramadan a shekara ta 1446 a lissafin hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine 23 ga watan uku a shekara ta 2025 a lissafin miladiya. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين، إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما، فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا، وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya suka yi imani, ku kasance masu tsayuwa bilƙisti da adalci, shuhada lillahi, kuna masu shaida da ikhlasi domin Allah. Ku yi wannan shaida da za ku bayar walau ala anfusikum, ko da za ku bai wa kanku rashin gaskiya. Shine ma'anan shaida ala. Nan ce shahida lahu, ya bashi gaskiya, ya yi shaida ya bashi gaskiya. Shahida alaihi kuma ya yi shaida ya bashi rashin gaskiya. Yau don haka walau ala anfusikum, ko da za ku ba wa kanku rashin gaskiya, awul walidaini, ko iyayenku uwa da uba, duk da girman haƙƙin uwa da girman haƙƙin uba, ka je kotu ka ba da shaida in an nema cewa lalle kai ka tabbata mahaifiyarka ita ta yi laifi, ka tabbata mahaifinka shi ne ba shi da gaskiya, to wannan shine kai adalci. Umarni ne daga Allah. Wal aqrabina, haka nan sauran dangi, ‘ya'ya suna shiga cikin nan ko a'mam da akhwal duk suna shiga ciki, ma'ana dangin uba da dangin uwa duk sun shiga. Duk wanda kake da alaƙa ta jini da shi to ya shiga ciki. Ka ba da shaida a kansa cewa shi ne bai daidai ba. In kuma kai ne, ka yi ikirari. Yawwa, wannan ana kiransa ikirari. Abubuwan guda uku ne. Idan ka ba da ko kai da kace wannan abu haƙƙi ne naka kai mai magana, to abinda ake nema a gunka shine albayyina. To wannan sunansa da'awa. Da'awa, an gani? Ba da'awatun na wa'azi da Kira ba, da'awa, iddi'ai, claim. Yawwa. Na biyu, idan ka shaida wa kanka cewa wannan haƙƙin ba naka ba ne, ma'ana kai ne baka da gaskiya, wannan sunansa iƙirari. Iƙirari. Akwai kuma idan ka ce wane ne da gaskiya ba wane ba ne da gaskiya, to wannan kai ba kai ne a ciki ba, to wannan shine shaida. An fahimci abin? Ai kun gane? Awa uku. In ka ce naka ne, to da awa sunanta, kana mai ake nema a gunka? Bayyana. Yawwa. In ka ce ba naka ba ne haƙƙin, kai ne ba ka da gaskiya, wannan sunansa me? Iƙirari. In kuma ka ce wane ne tsakaninsa da wane suke rigima, ni na shaida wane ne da gaskiya ba wane ba ne, to wannan shi ake kira mai shaida. Yawwa. To don haka in an neme ka ka ba da shaida, sawa'un ikirari za ka yi a kan kanka ko kuma a kan wani, ko wani nan ko uwa ce ko uba, wani ne ko ɗanka ne da ka haifa, ko jikanka ko kakanka ko baffanka, an gane? Yawwa, ko kawunka, ko duk wanda yake da alaƙa da kai ta jini, to lalle ka ba da shaidan nan domin Allah. Shine shuhada, kana mai ba da shaida lillahi. Kuma umarnin farko dama alƙiyamu bil qisti, shine tsayuwa da adalci. Alqist shine adalci. Yawwa. Yana zuwa da ma'ana cewa al-muqsituna su ne masu adalci. Yawwa. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, Allah Maɗaukaki zai sanya masu adalci akan manabira min nur, ko kan mimbari na haske ranar kiyama. Idan aka ce alqasitu, ismu fa'il na alqasitu, ba na al-muqsitu ba. Al-muqsitu shine mai adalci, alqasitu kuma mai laifi. Wa amma alqasituna fakanu li jahannama hataba. To wannan alqasitu mai yin laifi, mai zunubi, mai kuskure, ma'ana mai kaucewa daidai. Yawwa. Amma aqsata, daga nan ne wannan fi'ilin yake. Aqsata yuqsitu fa huwa muqsitu. Yawwa. Qasata yaqsitu, ba yuqsitu ba, yaqsitu sai a ce mai qasitu, ba muqsit ba, qasit shine kuma ɗayan mai laifi kenan. Ana fahimta? Yawwa. To wannan alƙistin da ake nufi na adalci, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya, suka yadda Allah shine abin bautarsu, sun sallama haka, sun yadda shine mahaliccinsu, shine abin bautarsu, sun yadda da labaran da ya bayar akan kansa, sun yadda da annabin da ya aiko da Alƙur'ani. To ya ku masu wannan siffofi, umarni daga Allah, kunu, ku kasance, alad dawami kenan, bi siffa ta dawwama, a kullum ku zama siffar ku ita ce qawwamina, masu yawan tsayuwa. An zo da shi da sigar mubalaga dan sa nuna babu lokacin da za ku fita daga wannan sifa inda kuna masu imani. Ku zama masu tsayuwa bil qisti shuhada'a lillahi. Wannan shuhada'a hali ne, ma'ana wajen ƙiyamin naku da za ku tsayu da gaskiya, to ku yi haka halata kaunikum shuhada'a lillahi, kuna masu shaida domin Allah, ai bi kulli ikhlasi. Kada ku yi dan an saye ku, kada ku yi dan an ba ku wani abin duniya, kada kuma ku yi dan wani abu na kusanci. Sai Allah maɗauki ya kawo zancen kusanci, ya ce walau ala anfusikum, ko da akan kawunan ku ne. Babu abin da ko wani tsari da yake tarbiyyantar da mabiyansa akan gaskiya irin addinin Musulunci. Inda kowa zai irin wannan hali da ake faɗa, daga an tambaye ka waye wannan laifin, in ka ce Tsakani da Allah ni ne wannan laifin, ina kuma neman afuwa. Ba alƙalai sukan tambayi mutum wannan ba, lokaci a tambaye shi. Shi yasa ake neman past record na mutum, ko ya taɓa yin wani abu a baya, sai a bincika. Kamar yanzu zamanin yanzu na basma, abin nan fingerprint ko yawwa, in aka ɗauka za a gane kai ne ka taɓa kaza, ka duk inda abinka yake zai fito ta kwamfuta, sai kai ne sunanka wane kaza da kaza, sai a tambaye ka, ka taɓa yin irin wannan? Ba, ban taɓa yi. To wannan fa yanzu kai waye, kai kai ko ba kai kai ba? Ka ce kai kai, kana neman kuma afuwa. Kuma alƙalai sukan ba da afuwa saboda irin wannan. Tarbiyyar musulunci ce za ta sa wannan. Da haka kar ka zama ka saba da ɓoye laifi, kullum kana ɓoye wa mutane laifinka. Wannan daidai ne ka ɓoye, ka nemi gafara a gun Allah, tunda Allah maɗauki baya son masu bayyana laifin. Abin nufi, ko tambayar ka aka yi, musamman in za a cuci wani a ɗora masa laifin, to kai ta maza ka faɗi gaskiya cewa kai ne mai wannan laifin, kana neman afuwa. Wannan ƙarfin zuciyar yakan taimaka. Yanzu ku duba duk wanda suka yi itirafi a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da wani laifi, ba a kama su ba, haka kawai suka zo suka ce ya Rasulullahi, na yi kaza, na yi kaza. Kuma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba da umarni, tunda dama shi wanda ya kawo kansa ya ce in kuma laifinsa na haddi ne to ba a yafewa, ba zancen cewa tunda haddi na Allah ne, an gane? Yawwa. Amma waɗanda suka tuba kafin a kama su da laifi kuma ba ikirari suka zo suka yi ba misali, aka ga Allah ya ba da umarni irin masu hiraba, masu kashe mutane, masu kaza, in suka tuba Allah mai gafara ne. An fahimci abin? To waɗannan abubuwan dai halaye ne na ƙwarai da musulunci ke karantar da mutum ya yi ƙoƙari ya zama mai gaskiya. Gaskiyan nan ba za ta cuce ka ba, sai dai ta amfane ka. To ko a kanka ne ka ba da shaida a kan kanka, ka yi ikirari kenan. Walau ala anfusikum aw alwalidaini wal aqrabin. In yakun ghaniyan, shi wanda za ka yi shaida a kansa ka nuna ba shi da gaskiya, in mawadaci ne, aw faqiran, ko kuma mabukaci ne, to ka sani fallahu aula bihima, Allah shi ya fi kusa da su. Haka ake nufi a nan. Yawwa, ba fallahu aula minhuma ya ce ba, ai cewa fallahu aula bihima. Me bambanci? In aka ce Allah shi ya fi cancanta da su, ma'ana Allah shi ya fi cancantar ka ji tsoronsa ka yi adalci. An gane? Yawwa. Amma cewa yi fallahu aula bihima, kar ka damu, mai kuɗi kana tsoron ka bashi rashin gaskiya saboda kuɗinsa, faƙiri kana so ka bashi gaskiya saboda rauninsa. To ka sani cewa Allah shi ya fi kusa da su, shi ne mahalicinsu, shi ke tawallin lamarinsu, ba kai ba ne. Ma'ana Allah ya fi ka kusa da su wajen ko ka yi ka taimaka musu, to Allah ya fi ka wato kusancin da zai taimaka musu, ba sa buƙatar taimakonka. Ko ba ku gane zancen ba? Yawwa, maganar da ake ashe kenan ba ta zancen Allah ya fi cancantar ka tsorata ba mai wadata ba ɗan uwanka ba, ba haka ake nufi ba. Abin nufi wannan ɗin tana nan, amma zancen da ake shine kada ka karkata ka yi domin wani ɗan uwanka ko kanka ko wani babanka ko wani ɗan uwa dai ko mawadaci ko kuma faƙiri, ya zama ka karkace daga gaskiya don ko ka amfani wani ko ka cuci wani. Domin kowa kai wa wani abu, to fallahu aula bihi minka kai. An fahimci shine zancen da ake. Allah ya fi kusa da shi. Ba Allah maɗauki ya gaya mana annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi muminai cancantar haƙƙi hatta a kansu. Ka fahimci wannan zancen?
Yadda kake ganin kana tausayin kanka, kana son kanka, kana amfanar kanka, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ka haƙƙi akan kanka. Ba kana kwato haƙƙin kanka ba? To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ka haƙƙi akan kanka. An fahimci wannan? Kun ga yana nuna me girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan dukkan mumini. To nan abin da Allah ke faɗa shine waɗannan da za ka yi shaida ko lahum ko alaihim, to ka sani Allah ya fi kusa da su, tausayinka ba zai amfane su ba, son ka cuce su ba zai cutar da su ba, saboda suna Allah ne. In sun yi laifin, kar ku bi son zuciya